Akwai wanda aka ce ya baka sa Kocila a fim, ya ce a ba an taɓa Adamu Zango shi yake kare sa ba. A kunne na naji, Allah zai tada ni a kabari. A kunne na aka sa hands free, babban darakta ne, babban producer ne, darakta, aka ce mai, a dan Allah me yasa ba ku sa Kocila a fim? A to ai in an taɓa Adamu shi yake tsayawa ka Adamu ya ringa sa shi a fim. Ni ba na kuɗayin fim. Abin da yake faruwa, matan fim ɗin nan sun yi fim, an san su, suna neman kwangila a ba su, suna neman kasuwanci. Mace za ta bar nan garin ta tafi China ta je ta siyo kaya ta saida ta samu riba. Kullum ku zargi a rayuwa, matan fim suna samun kuɗi, ko ba ku samu. Kullum ku fito media ku ta aibata su, kuna aibata su, which is very bad. An sha sa ni a fim, wallahi a cire ni. Na rantse da girman Allah, na rantse da Allah da ya halicce ni, an sa ni a fim, wasu sun ce ba zai yi ba, ku cire shi.
To, muna tare da jarumi Jamilu Adamu Kocila. Kwana biyu.
Kana lafiya?
Lafiya da sai in ce ango ka sha mai.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Mun kwana biyu ba mu haɗu ba.
Eh, kwatsam sai muka ji labari yana ta yawo cewa Jamilu Adamu Kocila baya alaka da kowa sai Adamu Zango. Wai menene dalili?
Wannan wani irin tambaya ne kuma?
Eh, abin da jama'a suke faɗa kenan.
To wannan tambayan ai ba tambayan in ba da ansa ba ne.
Eh, ai dalili.
To me dalili mutane suke tambaya wani alaka? Alaka, kana alaka da mutumin da kasancewa zai rufa ma asiri ne, wanda kai ma za ka rufa mai asiri, wanda za ka yi alaka da mutumin da kasancewa kun zama yan uwa da abokan arziki. Kamar ni Jamilu Adamu Kocila, ni ba na alaka da mutum da ban san asalinsa ba. Har kawai mu haɗu da kai mu ringa alaka, ya kamata in san waye kai, in san waye iyayenka, in san waye yan uwanka, in san waye zuri'anka, ka san nawa, sai mu alaka. Na san in wani abu ya faru na san ina zan je in neme ka. Amma haka kawai da mun haɗu a titi kawai muna alaka, alaka ta da Adamu bai kamata ma mutane suna, ni na wuce wani alaka yanzu tsakanina da Adamu da ya wuce alakan yan uwantaka. Ai ni da Adamu yanzu mun zama yan uwa.
Eh, to ai abin da ake magana akai, akwai jaruman da kuka taso tare da su, idan aka duba akwai irin su Lawal Ahmad, akwai Marigayi S Nuhu da sauransu, amma aka ga kawai, amma akwai jarumi shi a Ali Nuhu, amma aka ga kawai duk abin da za ka yi kawai da Adam A Zango kake.
To kamar yanzu misali Ali Nuhu, ai yayan mu ne. Ina shagayen ma mutane, ba na so mutane na tambaya na akan wani yasa ban damu. Ali Nuhu ai shi ba a sa shi a cikin shi yayan mu ne. Ali Nuhu duk abin da muka yi a rayuwa ya zame mana wani haske ne. Ba ma iya mantawa da shi, ba ma iya butulce mai. Mu kamar mu da muka tashi muka san Ali Nuhu, muka san wane ne shi, na tabbatar da cewa na san zuri'an Ali Nuhu, na san gidansu, na san yan uwansa. A iya zamantakewa ba ya da wani ɗan uwa wanda za a ce ɗan uwansa ne a harkar fim. Mu ne muka zama yan uwansa. Duk yan uwansa ba su harkar fim, amma ya mai da mu ƙannansa. Mu ba abin da za mu iya gaya ma Ali Nuhu, mun san iya capacity sa, mun san wani irin gudunmawa ya bamu. Maganar Ali Nuhu ma ka aje shi a gefe, shi yayan mu ne, ya bamu gudunmawa a masana'antar nan fiye da yadda kake zato. Kaga shi ba a maganarsa. Duk abin da zai faru da ni a masana'antar fim ɗin nan, nakan ba shi girma in nemi shawararsa. Ko da ni ba mai son hayaniya ba ne da mutane, ko da wani ya min abin da ba daidai ba, in na ga ba na so, ina da waɗanda nake hulɗa da su ba 'yan fim ba, kan mutunci na ya zube a ganna a social media, nakan iya kiran Ali Nuhu in gaya mai wane ya yi min kaza da kaza, ya shiga cikin al'amarin saboda a samu maslaha. Na biyu, ka auna Ahmad S. Nuhu.
Marigayi.
To ai in aka kawo magana Ahmad S. Nuhu kankat ne. Yau shekaran Ahmad 10 sha wani abu tun 2007 baya da rai, amma har yanzu ban manta da Ahmad ba, ban manta da Ahmad a duniya ba. Duk wanda ya sani ya sani da Ahmad S. Nuhu. Har yanzu ina nan cikin mai addu'a. Ai magana Ahmad sai dai kawai in ce Allah mai gafara, kowa ya sani.
To, idan muka duba tun daga waƙoƙi da fina-finai, duk wani fim da za a yi na Adamu ana ganin ka ciki. Kai ne baka zuwa fina-finan wasu ne, ko kiran ka ne ba sa yi, ko ka fi son kawai ka yi fim ɗin da Adamu, kamfanin Adamu A Zango yake?
To abin da yake faruwa yawa, na biyu ka kawo maganar su Lawan Ahmad su waye.
Sauransu, eh.
To ba sai mutum ya damu da rayuwarka zaka damu da rayuwarsa ba. Wanda ya damu da rayuwarka shi kake damuwa da rayuwarsa. Ni na farko mutum ne ni mai neman na kaina.
Na biyu, ni mutum ne wanda na san darajar ɗan adam. Nakan kira mutum har kawai in kira shi saboda mu gaisa, mu zumunci. Tun da kaga na damu da Adamu, ai ya damu da ni ne. Haka kawai yanzu ina zaune kawai sai Adamu ya aika ma mama na, mahaifiyata, kuɗi, ya ce a bata. Haka kawai baya nan zan je wajen mahaifiyarsa in mata alheri in fita. Wa ya sani banda yanzu da kake magana?
Akwai ma lokacin da ya ce kai kake cefanen gidan shi.
Wannan tsohon labari ne ai. Na ga ma ni da Adamu mun riga mun zama yan uwa. Wallahi tallahi, ko Adamu baya din gida, zan je in yi abin da ya dace a gidan shi, in tsaya a abin da ya dace. Shine amintaka. Ni na ɗau mu, ni da shi mun ɗau hali ne irin na sahabbai da suka zauna da manzon Allah. Dama an ce mu koyi da shi. Yanzu in ka je ka ce Kocila ya zage ni, zai ce ma ƙarya, ya isa ya zage ni. Wani ina zaune ya zo ya same ni, yanzu muka zauna, Adamu ya gama zagin ka ya gama, na ce ya isa ya zage ni, alhalin na san ƙarya ne. Saboda yayi ne saboda in harzuka, in fafaɗi maganganun cece kuce ya tashi.
Cece kuce ya tashi.
Sannan banda abun mutane, banda abun takaici irin na ɗan adam da yake rayuwa, wai an sa lokaci wani da Adamu mu rabu. Ina rabuwa? Ai ko ni in rufe shi ko shi ya rufe ni, za mu haɗu a gidan aljanna.
Mutu ka raba.
Mutu ka raba.
To mu koma wancan tambayar da na maka, ka kawo wannan ansa. Ba a ganin ka a fina-finai da waƙoƙi in ba na Adam A Zango ba da kamfanin shi. Maganar da ake, kai ne ba ka yi ko ko mutanen ne ba sa kiran ka, ko sai na Adam A Zango?
To duk mai kallo ya san ai in aka ce ban iya acting ba ma, wannan labari ne. Ai a masana'antar fim, a tarihin masana'antar fim, dole sai an kawo sunana. Saboda ni ne.
Menene zaman dole?
Eh, yawwa, ni ne mutumin da na taɓa yin fim ba a taɓa tallan fim ɗin ba, fim ɗin ya hit, ya suna.
Na fim kenan.
Soyayya Facebook da Adon Gari. Ni ne mutum na yi fina-finai da yawa, amma ni na yi breaking record a masana'antar fim.
Ba tambayar shine ba su sauran kamfanonin ba sa kiran ka ne, ko kai ne ba ka zuwa, ko ka fi so kai na kamfanin Adam A Zango?
A'a, ni ba a kira ni ba. In an kira ni, a'a, akwai abin da ya sa. Akwai wanda aka ce ya baka sa Kocila a fim, ya ce a ba an taɓa Adamu Zango shi yake kare sa ba. A kunne na naji, Allah zai tada ni a kabari. A kunne na aka sa hands free, babban director ne, babban producer ne, director, aka ce mai, a dan Allah me yasa ba ku sa Kocila a fim? A to ai in an taɓa Adamu shi yake tsayawa ka Adamu ya ringa sa shi a fim. Ni ba na kuɗayin fim. Ka duba shekarun da na yi Facebook, har yanzu da wasu fina-finai irin su Taraliya su me, har yanzu bi na fim ɗin yake. Ka gane?
Ina.
Na roƙi Allah, na roƙe shi, Allah ka raba ni da yayi. Ni ba ɗan yayi ba ne. Ka gane?
Kai sana'a ce.
Ni na ɗauki fim sana'a ne. In an kira ni in zo in yi. Abin takaici, kwanan nan na je wajen Ali Nuhu mu gaisa. Bayan na je wurin shi mun gaisa, kawai sai wani ya ɗauko script, takarda ya bani, wai karanta nan, za ku yi scene da kai da Ali Nuhu. Na ce kai baka da hankali ne? Kawai daga raki, daga zuwa gaisuwa.
Har yanzu dai capacity na yana nan.
A to, a ba ba.
Sai an yi booking, an yi tsari.
Ai sai kalla ka san daraja na, sana'a fa nake yi. Ni yanzu ba ina shooting waƙoƙi na ba? Eh, amma ka Allah kawai ka zo, na zo wajen mutum, kawai ka kawo takarda ka ajiye, ka ce wai in karanta rami. Na ce me ya faru? Ai kamata ya yi ka kira ni, ina da fim da kai date kaza da kaza, amma ba wai kawai dan kawai kana son in fito a fim ba kawai dan na zo Kawai ka gani arha.
Ko dan ya ganka. Ba ma cikin tsarin.
Dama akwai daraktan da ya taɓa gaya min akwai fim ɗin da za mu yi, amma ina so ka fito a ciki. To bai gaya min daraktan ba, ni kawai yaron ya na gani, kuma ban san ma fim ɗin ba ne. Kawai sai ni na zo wajen Ali Nuhu ne mu gaisa. Kwana 2 ba mu gaisa ba, aka ce mun gashi a kusa da gidanka. To ni kuma bana gida, na fita na kai wanke moto, na ban motar, na shiga motar wani, na je muka gaisa da shi. Kawai ce mun wai in karanta wannan. Na ce kai, ba a haka ai da ni. Na ce A'a, na ce eh, mu gyara.
Har yanzu akwai sauran masu gyara abu.
Ka san daraja na. An sha sa ni a fim, wallahi a cire ni. Na rantse da girman Allah, na rantse da Allah da ya halicce ni, an sa ni a fim, wasu sun ce ba zai yi ba, ku cire shi a gabana.
Script ɗin ko kuwa ba a rubutun akwai ka a rubutun labarin?
Eh. Akwai wanda aka sa ni a fim da yawa za su ce a cire ni.
Eh, akwai ka cikin casting waɗanda za su
Wanda yake da fim ɗin ma zai ce a sa Kocila, sai a ce an ma kira ni Wata yarinya za ta yi fim series, aka sa da ni aka fara, aka zo aka ce suka ce wai a cire ni.
To mu duba yanzu maganan da kake, ka yarda da maganan da ake cewa yanzu fim ya zama gida gida, ba iyawa take sa a kira mutum ba?
A ba iyawa ba ne. Iyawa in iyawa ne sai ka iya Sai iya sai ka iya barbadanci, ka iya barbadanci da Da fada da yan an ce an ce.
To za a so a ji dalilai daga gare. Da fada.
Ni kuma I can do Ni wallahi ba zan yi ba.
Tsoma.
Na rantse da Allah da yake busa man numfashi, Adamu ya yi Baby ba na ciki, ban taɓa jin haushi ba. Adamu ya yi fina-finai da yawa, nawa ne ya yi ba na ciki? Ni in bai sana fim ba, fim ya ni ba dan tayi daɗi ba ne.
Kamar da ka faɗa, kun zama ƴan uwa dai da shi.
Ni yanzu in Adamu ya rubuta script ba na ciki, ba ka gani na a wurin da ni ake aiki? Ni zan ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, har in neman ma wasu alfarma ba na ciki. Amma ba shi ba ne alaƙa ta da shi in koma gefe in ce Adamu maƙiyina ne saboda yana fim baya ni a ciki.
To ai sai mu duba a yadda ake cewa fim ya zama family. Daga sadin ne a ce ilan producer wane wane ga.
To yanzu Ali Nuhu ba, Ali Nuhu bai yi fim ba? Alaƙa da suwaye da suwaye, ina ciki?
Ba ka ci.
Na taɓa jin haushin shi? Na taɓa zagin shi? Na taɓa wani martani a kansa? Ba ita ta haɗa ni da shi ba. Na riga na zama ɗan uwansa, ya zama yayana Ali Nuhu.
To amma to me yasa ku da kuke tsofaffin jaruman, kusan lokacin kuna da ƙananan shekaru aka fara wannan abun? Kun san cewa da duk inda za a je zaka ga yawanci ana kwasa a tafi tare, kuma zaka ga idan aka zo harkar fim ko labari ana zube ta a faifai ne. To amma yanzu sai ana ganin cewa kawai in bana yin ta da Kotila ba zai shiga fim ɗina ba, in bana yin ta da Adamu ba zai shiga ba, in bana yin ta da Ali Nuhu ba zai shiga ba, in bana yi da wani ba zai shiga ba, in ina yi da wani ko bai cancanta ba ina shiga. Kana ganin wannan halin da aka ɗauko da duk kusa da wannan masana'antar?
To ai to shi yasa ai yanzu da wa mutum nawa yake fim ɗin?
Ga su nan da dama ana yi.
Ba suna yi ba? To amma menene an samu na kasu? Saboda menene? Yanzu abu ya zama family, kowa gida gida, wannan nashi yake ɗaukowa, wannan yana ɗauko loyalty sa ne, wannan yana ɗauko loyalty sa ne. A ƙa'ida a duba, ka gane? Kai, duk wannan abin da ake yi gyara ake ya kamata a kawo cikin masana'antar fim.
A wani abu da aka duba sai a ga ina matan da suka yi shura, sai ka ga ba wani kuɗi suke samu, amma sai ka ga yanzu yarinya fim ɗaya biyu ko sai ka gansu da manyan motoci.
Ka kawo Ka kawo wani abu fa.
Ya ka kalli abin? A magana ce ai duk abin da ake yi ana magana hurumin abin da ya shafa.
To
Fim ɗin ne ya ƙara kuɗi ko irin zarge-zargen da ake suna bin wata hanya ta daban, za ka kare su ko za ka
To wai wa ya ce wai iskanci na kawo kuɗi?
Ba iskanci aka ce ba ai.
To
Kila akwai ka ce ai yanzu bayan fim kai ka ce kai ma kana da wata sana'a. Ai shine muke so a matsayin wanda ka ga jiya ka ga yau a cikin harka, kuma duk wanda ya san ka kana zaman lafiya da mutanen nan. Akwai wani abu da suke yi ne wanda na kasuwanci da yake kawo musu waɗannan kuɗaɗen domin a wayar ma da mutane kai?
Matan fim ɗin nan ku ringa musu kyakkyawan zato. Mu mun daɗe a harkar fim, mace ta zo ta fi ni kuɗi, sai me? Allah ne ya kawo sanadiyan da za ta fi ni kuɗi.
To su me yasa mazan ba
Ni yanzu wani rufin asiri ne da Allah yake mu dan adam bai mun ba? Ka taɓa gani a social media ina kuka? Ka taɓa gani a social media ina hayaniya akan abin duniya? Ai Allah ya rufa mu asiri. Abin da yake faruwa, matan fim ɗin nan sun yi fim, an san su, suna neman kwangila a ba su, suna neman kasuwanci. Mace za ta bar nan garin ta tafi China ta je ta siyo kaya ta saida ta samu riba. Kullum ku zargi a rayuwa, matan fim suna samun kuɗi, ko ba ku samu. Kullum ku fito media ku ta aibata su, kuna aibata su, which is very bad. Ko a unguwanku mace Allah ya yi mace tana da hanyar samun kuɗi da wuri fiye da namiji. System ne na rayuwa. Tana iya haɗuwa da masoyi a rayuwa ya bata kwangila, ta je ta sai da kwangilan nan ta samu kuɗi, ta yi China, ta yi America, ta yi Egypt. Sai ka zo ka zauna ka ce ai karuwai ne, yan iska. Wannan kuma ka saba ma addinin Musulunci, saboda zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Ni matan fim ina musu zaton alkhairi saboda masu nema ne. Yanzu ga su nan kana gani kullum ba sa zama, kullum suna cikin sararin samaniya, cikin hazo. Ba ta Ingila, ba ta America, ba ta China, ba ta Dubai. Me yasa? Tana can tana neman na kanta. Amma kai kana nan ka aje kyamara kana cewa ai karuwai ne, ai yan iska ne. Wa ya ce karuwanci na ba da kuɗi?
To amma in ba rami me ya kawo?
To me ya kawo ka ce wai yan matan fim ina ma suke samun kuɗi? Ai wannan shirme ne.
Ana so a sani ai.
Eh.
Ana so a sani.
To kai yanzu ba a gaban ka ba ne aka yi biki na, Allah ya nuna ma mutane ishara zaman lafiya arziki ne.
To yanzu bari mu je wurin magana. Kwatsam Eh, zaman lafiya ne ana.
A tambayar ka nake. Ba zaman lafiya ba ne.
Eh, ana cikin bikin ka.
Akwai wanda na jawo Amana Akwai Akwai wanda na jawo?
Eh, ai ina so ka haɗa ne ga baki ɗaya. Da aka bikinka, sai aka ga duk wani jarumi wanda yake faɗa a ji ya zo bikin nan naka. Ya abun ya kasance? Shin kai ne ka tuttura musu kuɗin mota dan a ce bikin ka ya yi suna, ko da kansu suka ce ba su maka kara?
To To duk shekarun da na yi a masana'antar fim, ina hulɗa da mutanen nan, ina alaƙa da su a masana'antar fim, bai isa su zo bikina ba sai na aika musu da kuɗi.
Ni sai ka haɗa da wacce. To ai wasu an ga baka ma yi zamani da su.
Wallahi tallahi ba wanda ban yi zamani da ita ba, tun daga kan waɗanda suka daɗe suka zo har yi zamanin nan ina tare da su. Ni mutum ne na mutane na masana'antar fim. Ka duba yadda matan fim suka min kara da maza.
To akwai kishin da ake cewa wai kai ka hana Adam A. Zango zuwa bikin ka. Me ya dalili kuma me yasa?
To A wace ba kun taɓa hira da shi ba?
Eh, to ai mutane ne suke so su ji daga bakin ka.
Wallahi ba wani abu ba ne, a lokacin yana cikin ciwo ne, bai gama warkewa ba. Kuma na ga yadda bikina zai ɗau crowd tun kafin a yi bikina.
Ya ma ɗauka.
Na san bikina sai addu'a.
Kayan hasashe.
Na yi harsashen haka, saboda ana sunan sati ɗaya bikina, in ka je neman hotel a garin Kaduna, a tsakiyar Kaduna, ba za ka samu ba. Kafin ka na je ina ta neman ba booking. Na ce ka ya zauna ya huta, saboda yana iya zuwa Santamben nan, ni kai na ban san da waye da waye zo ba. Ka gane? Amma ai an yi kankat, ai kankat, waɗanda ba su zo ba an zo musu. Sarki uban jarumai ya zo a cikin masallaci.
Ya zo. Ya zo.
Kuma abin da ya sa ma Allah ya sa bai zo dina ba, yana komawa Allah sai ciwon ciki, sai ya sama rashin lafiya. Wani ɗan ciwo ya ɗan taso mai na ciwon ciki, sai aka kai shi asibiti a nan ɗaura aure yayin da za a yi dina.
Tunda ya zo ɗaurin aure.
To wanda Ali Nuhu ya zo kuma wani jarumi ya rage? Eh, ai akwai jaruman da ko suna nan a cikin masana'antar fim, mun yi zama da su, mun ba su gudunmuwa, amma ko su ce min Allah ya sanya albarka. To amma ka duba yadda biki na a tarihin masana'antar fim ba a taɓa ma mutum halacci da aka min ba. Kai ni in ban gode ma Allah da jama'a ba, ban san me ya kamata in yi ba, sai kai Allah zai kona ni ma.
To Kocila, mu karkare da ya kake kallon masana'antar da tunda ka ganta da ta yanzu, menene bambancin, kuma menene da aka ce za a gyara, a ce a baka dama ka gyara, me za ka gyara?
Idan aka ce za a bani dama in gyara masana'antar fim, farko ɗabi'an mu.
Wani ɗabi'u ne?
Ɗabi'a, ai kai ba Haushe ne, ba sai na tsaya ina ta lissafi ba, ɗabi'a.
Ai akwai waɗanda ba Hausawan ba.
To ai a gyara ɗabi'a, a gyara mutunci, mu zama masu mutunci. Ni kamar ni na faɗi ma mutane, ni ina sana'a fim ne, na ɗauki sana'a fim ne in sama ina neman kuɗi, kamar yadda zaka je ka kasa kaya ka siya. Haka ni ma na sai da fuskata ne saboda in samu rufin asirin duniya, in taimaki mahaifiyata, in taimaki ƴan uwana da abokan arziki, in taimaki addini na. Addini na shine first. Mu ɗauki cewa wannan sana'a, ni in aka bani gyaran masana'antar fim, abin da zan fara yi shine ɗabi'an mu da mutunta juna shine farko. Ko karatu zaka fara yi, sai an koya ma ɗabi'a. In ka samu malami na kirki, zai koya ma yanda ake ɗabi'a ne. Shi yasa wasu suke ganin ba inda zaka koyi ɗabi'a da ladabi sai wajen malami. To ka koyi, a koyar mu mutane ɗabi'a da ladabi a masana'antar fim, za a zauna lafiya da doka da oda.
To ai ana ganin kwashi ya kawo kanshi, shine dalilin da yasa.
To ai ba doka ba oda ne ai. Kowa yana iya zuwa. Yanzu wani kawai yana zuwa wuri na kwana 2 3 muna tafiya da shi kullum, ya zo wajen shooting muna nan, kawai sai ka ya zama shi ma actor. Amma in akwai doka da oda, an san ta ina ka shiga, an san ta ina ka fita, za ka fita, za a kawo doka da oda, wannan in kai kaza ga kaza. To in mun ɗauke ta sana'a, mutane za su mutunta mu, saboda mutane na son mu, mutane na ƙaunar mu, saboda ni na ga ƙauna, kai shaida ne. Abinda na gani a bikina har yanzu ban manta ba, na ga ƙauna. I never expect. Mutane da yawa suna tunanin daman kana zama da mutane lafiya haka. Wallahi ina yi. Mutunta mutane ne ya kawo ni ga haka.
Ko ba haka ba?
Kuma gashi an yi lafiya an ƙare lafiya.
An yi lafiya an ƙare lafiya, ko baka cewa komai, dole ka ƙyale ni. Ko ba haka ba? Yanzu a masana'antar fim ne mutane za ka ga wanda ya zo yau yau ɗin nan yana wulaƙanta wanda ya daɗe a masana'antar. Me ya kawo haka? Saboda kwaɗayin abin duniya. Kwaɗayin abin duniya. Wasu sun zo saboda suna ɗan abin hannu, sai a ringa musu biyayyen da ya saba ma Allah. Allah ne fa ya ce la da'ata lil mahalukin, babu da'a ga abokin halitta, saboda ka saba ma mahalicci. Akwai biyayyen da za ka yi ma mutum, ma mutum ɗan uwanka ya saba ma al'adini, ya saba ma Allah, saboda bai baka, bai sai ya wadatar da kai ba, bai sai ya ciyar da kai ba. Idan za ka nema abu, ka nema wajen Allah.
Kocila, muna godiya.
Muna.